Banza na garai ka nice a'a. Na so in abin ka a ce na abin ga da ni so in ce ubanka a gemun banza, ko dai ban ce ba. Don mi? Saboda a ubanka annaban banza sai ban ce ba, saboda ba a ce da gemun na banza.
Ba ta kai ba, ba ta kai.
To alhamdulillah, na ya kamata mu tsaya a bakin da ake jira Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya kawo su. A ne ya kamata mu tsaya insha Allah. Abinda mun ga daidai bisa muwafaqa Allah ba mu lada, kurakurai Allah ya fi shi a cikin zukatan musulmi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Matawalle.
Ya gajiya. To yayi.
Ni ka kare mai shi ba ka kare.
Sai kun jayar nan. Sai kun jayar nan.
Salmanu, ka duka mana. Salmanu, duka mana. Duka, duka.
Ya san ba mu.
Na gajiya.
Kai ka biyu. Kai ka biyu.
Kai, kai, kai.
Duk da obi da obi tala.
Kira da shi haka. Ka gane ko? In ni gane shi kana yi bulo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma gwamnan jihar Sokoto, tare da amincewarka, ina so in gayyato Malam Ya'u Ɗanɗa domin ya taimaka ya buɗe wannan taro da addu'a. Malam Ya'u, a kan magana.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. يا ارحم الراحمين يا رب العالمين، لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. يا اله الاولين والاخرين، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام، يا الله يا الله يا الله. سبحان العلي الأعلى الوهاب، سبحان العلي الأعلى الوهاب، سبحان العلي الأعلى الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم افتح لنا أبواب الخيرات وأغلق لنا أبواب الشرور. اللهم توفنا مسلمين ولقنا بالصالحين. Allah albarkacin wannan rana ce yau, albarkacin wannan sa'a ta yanzu, albarkacin wannan wata, albarkacin annabawanka da manzanni, albarkacin sammanka don ƙasar ka don bayan ka da kasa ciki sun kai maka da'a kan da su. Ubangiji Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mu iyayen mu, gafarta mu dukkanin jama'a musulmi da dukkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan haɗuwa ta mu Allah ka sa mata albarka, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan jagorori namu, Ubangiji Allah ka musu jagora. Wannan aiki alkhairi da mai girma gwamna yayi bisa ga shawara ta babanmu, jagoranmu, Alhaji Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, Ubangiji Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗannan ayyuka da suke gudanar suwa da al'ummar musulmi da musulunci, Ubangiji Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka sa waɗannan abubuwan su zama alkhairi gare su duniya da barzahu da lahira. Allah ka sa su zama sanadin samun tsira ta duniya ta barzahu da lahira. Allah ka sa su zama sanadin samun biyan bukatocin su na duniya da barzahu da lahira. Dukkanin abin da a shari gare su, Ubangiji Allah ka kare. Allah, dukkan wanda ya nuhe su da wani al'amari wanda an mugu, Ubangiji Allah ka kare su. Jagora ga dukkanin al'amuran su na addini da duniya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka karfafi bayan su, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, da sun ka taimaka ma al'ummar musulmi da musulunci, Ubangiji Allah ka taimake su. Wannan jagoranci na mai girma gwamna, Ubangiji Allah ka jagorance shi. Allah ka ƙara mai basira, ka ƙara mai hazaƙa, ƙara mai zalaka wajen aiwatar da ayyukan alkhairi a wannan jiha, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan masallaci da aka gyara, Ubangiji Allah ka sa alkhairi a ciki. Allah ka sa ya zama cikin mizani na lada na mai girma gwamna da sanata da sauran dukkan waɗanda suka ba da shawara ga gudanar da wannan al'amari da albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan gwamnati, Ubangiji Allah ka jagorance ta, duk abin da alkhairi Allah ka aza ta gare shi, ka aza shugabanninmu gare shi, ka kai musu jagora ga dukkan al'amuran mu don albarkacin annabawanka da manzanni, don albarkacin allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka wa qina azaban nar. ربنا إنك من تدخل النار فقد آذيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Masha Allah, jazakumullahu khair. Mai girma gwamnan jihar Sokoto, Ahmad Ali Sokoto, PhD FCNA. Mai girma tsohon gwamnan jihar Sokoto, kuma sanata mai wakiltar Sokoto ta Tsakiya, kuma memba a majalisar koli ta harkokin addinin Musulunci da ke da cibiya a ƙasar Saudiya a birnin Makka, Distinguished Senator Aliyu Magatakarda Wamakko. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Sokoto, Injiniya Idris Muhammad Gobir, kakakin majalisar dokoki na jihar Sokoto, Right Honorable Tukur Bala Bodinga, tsohon gwamnan jihar Sokoto, Malam Yahaya Abdulkarim, tsohon mataimakin gwamnan jihar Sokoto, Barista Muktar Shagari CFR, tsohon ministan 'yan sanda a tarayyar Najeriya, Alhaji Mahmud Mai Gari Dingyadi Katukan Sokoto, shugaban jam'iyyar APC na jihar Sokoto, Honorable Isa Sadiq Achida, tsohon ambassador Alhaji Sabi Isa Gara MNI, Ambassador Sabi Isa Gada, afuwan aka wuce. Sakataren gwamnatin jihar Sokoto, Muhammad Bello Sifawa, shugaban ma'aikata a fadar gwamnatin jihar Sokoto, kwamishinoni, mashawartan gwamna, masu ba da shawara, mataimaka na musamman na gwamna, sauran jama'a da su wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya taimake ka. Wani daga cikin jerin ayyuka na alkhairi da wannan gwamnati ta aiwatar a wannan jiha ta Sokoto a daidai lokacin cika shekara ɗaya a gadon mulki. Your Excellency, ba tare da jan lokaci ba, kasancewar Juma'a ne, zan gayyato kwamishinan lamuran addini na jihar Sokoto, Dr. Jabir Sani Maihula, domin yin jawabinsa. Akramakallah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، mai girma gwamnan jihar Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu Sokoto FCNA, mai girma babanmu Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, gwamnan jihar Sokoto wanda ya gabata, Malam Yahaya Abdulkarim, mataimakin gwamnan jihar Sokoto, manya-manyan jagorori, limammai da malamai, 'yan uwana jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuke gani, wannan ɗaya daga cikin ayyukan alkhairi ne wanda mai girma gwamna ya gabatar, ya aiwatar ƙarƙashin wannan ma'aikata ta lamura addinin musulunci a jihar Sokoto. Idan kuna iya tunawa, 2 ga watan Ramadana mai girma gwamna ya kawo ziyarar buɗe baki a wannan masallaci, kuma ya ga yanayin da yake ciki, nan take ya ba da umarni cewa a fara gyaran shi. Muka zo muka samu malam, malam ya nemi a bari bayan Ramadana. Bayan Ramadana aka zo aka fara gyaran masallacin nan, kuma alhamdulillahi yanzu an kammala. Roƙona ga waɗanda aka wa wannan aiki, jama'a musulmi gaba ɗaya, shine su ci gaba da wa wannan gwamnati addu'a cewa Allah ya daidaitar da ita ga abin da yake daidai kuma ya yarda da shi. Allah ya sa a ci gaba da aikata daidai, inda ake kuskure Allah ya sa a gyara. Sannan kuma wannan masallaci, wa annal masajida lillahi, masallatai na Allah ne, to ya wajaba a ci gaba da kula, a ci gaba da kula da tsafta ta da maintenance ne da kula da shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi umarni da masallatai a gina su a cikin gidaje, a tsaftace su kuma a sa musu turare. Cikin hadisai akwai wanda ake ce ma Nu'aymul Mujmir cikin masu ruwaito hadisai, wanda yake aiki ne shine ya sama masallaci turare. Dukkanin ku sanin ku ne cewa hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim cewa akwai wata mata baka baiwa, duk ta tattara siffofin nakasa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mace ce, baka ce, baiwa ce, ba ta da dukiya wadda take taimakawa irin ta Sayyidina Abubakar ko irin ta Sayyidina Umar ga cigaban addini. Sai ta keɓance rayuwarta domin ta dinga sharewa da tsaftace masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata ran ta rasu da daddare, sahabbai suka kankanta lamarinta cewa ba babba bace, mace ce kuma baiwa ce kuma baka ce. Suka binne ta, ba su gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, suka yi kyamar kasutar da shi tunda shi babba ne. Bayan kwana biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gatta ba, faftaqadaha, sai ya neme ta. Yadda ake fassara faftaqadaha shine yayi missing ɗinta, irin ka nemi mutum mai amfani baka gan shi ba, ka tuna amfani ne. Yace ina take? Aka ce ai ta rasu da daddare, muka je muka binne ta, wa karihna an nuqizaka, muka yi kyaman mutar da kai. Annabi ya ce halla azantumuni, misa ba ku gaya min ba? Mutum da ke kula da masallatai, mutum da ke kula da tsaftar masallaci zai rasu kuma ku ki gaya min. Dulluni ala qabriha, mu je ku gaya min inda, ku gwada min inda kuka binne ta. Da aka zo, Annabi sassan ya shiga gaba, sahabbai suka yi baya, ya yi mata sallar gawa bayan an binne ta, bayan su yi mata sallah. Bayan ya gama sallah sai Annabi ya ce inna hadhihi alqubur la mamlu'atun zulma wa inna Allaha nawwaraha alaihim bi salati alaiha. Wannan makabartar cike take da duhu, amma ina yi mata sallah, albarkacin wannan sallar sai Allah ya haskaka duk kabarin da annan. Don haka kula da masallatai babban lamari ne. Shekara 15 muna sharar wannan masallaci. Duk lokacin da muka zo, Malam Musa Lukuwa yakan ba mu gudunmuwa, wata da kai ne yake fitowa. Akwai lokuta shekara 15, 16 da suka wuce, muka zo sai mun yi karatu da shi ake tsayawa a yi karatu, kuma ya tsaya har lokaci mai tsawo da mu ana sharar masallaci. Don haka malam wanda ya san darajar masallaci ne, masallata wannan masallaci wanda suka san darajar masallaci ne, jama'a musulmi gaba ɗaya, masallaci na Allah.
Ne don haka a kula da tsaftace shi da gyara shi, musamman a wannan lokacin da gwamnati, mai girma gwamna ya yi approving za a dinga ba masallatai zunzurutun kuɗi masu yawa domin kula da irin wannan aiki. Allah ya saka ma mai girma gwamna da alkhairi, Allah ya saka ma waɗanda suka yi tsayi aka yi wannan aikin da alkhairi, Allah ya ba mu ikon kiyaye ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aminu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabin maraba kenan da kuma jawabi na musamman tare da kwamishinan addini na jihar Sokoto, Dr. Jabir Sani Mai Hula.
Zakawan! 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 Kai Zakawan!
Zakawan!
Kawo mic na gani, a zashi.
An saurari jawabi kenan daga bakin kwamishinan lamuran addini na jihar Sokoto, Dr. Jabir Sani Mai Hula. A daidai wannan gaba kuma nake son in gayyato mai girma gwamnan jihar Sokoto, Ahmad Aliyu Sokoto, PhD FCNA, domin ya gudanar da jawabinsa a wannan wuri, sannan daga bisani ya gayyato shugabanmu, jagoranmu kuma, domin ya kaddamar da wannan aiki. Allah ya taimake mu.
Na gama jawabi, ka riƙe mic kuma masallaci. Ba a fito ne sai ka riƙe. Na NTA.
Mic ɗin na NTA wallahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Our leader in the state, who is also today the special guest of honor of this occasion, Distinguished Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, Sarkin Yamman Sokoto, Sarkin Yaƙin Sokoto. Your Excellency, the Deputy Governor of Sokoto State, Mr. Speaker, Deputy Speaker, and members of the Sokoto State House of Assembly, the former governor of Old Sokoto State, Malam Yahya Abdul Karim, MNI, the former Minister of Police Affairs, Alhaji Muhammadu Maigari Dingyadi, Katikan Sokoto, the chairman of our great party, APC, Turakin Achida, Honorable Sadiq Isa Achida, the former deputy governors, our party elders, I have seen distinguished Senator Ibrahim Danbaba, Ambassador Sahabi Isa Gada, and many others. Members of the Sokoto State Executive Council, SSG, Chief of Staff, Government House, Sokoto, Head of Service, Special Advisors, and Senior Special Assistants. Our